Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne. Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so, sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauƙi. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani. Ka san mata da rauni, da wuri ka agaje ni. Na san ganin ka shine cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai.
Ni za a ce amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai bada umarni Baban nan One Boy. Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani, girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Why? Me yasa?
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa ke ce zinari ma'ana mai haske tunda idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Abokina,
Wata.
Dan Allah ina so ka raka ni wani wuri mai muhimmanci sosai.
Ba damuwa ba sai kin yi magiya ba, ko ina ne ai zan iya raka ki.
So sirrin zuciya.
Wallahi ina alfahari da kai abokina.
Siyama, na ce in tambaye ki kuwa. Wai sai yaushe ne zaki tsaye mana da jarumin naki wanda za mu sha biki da shi?
Jarumin biki kuma? To ai idan lokaci yayi kai na ba zaɓi, duk wanda ka kawo min shi za a yi da shi. Don haka ko gwamnan garin nan ka kawo mana shi zai mana waƙa.
Kin tabbata?
Abincin nan ya min daɗi sosai.
Okay, to ina zuwa. Minti ɗaya. Hello?
Jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke ne. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da
Mata dan gari. Barka da wannan lokacin mai tsada. Tun da ina ta hango ki ina ta sassabe ki je ba sai na duba duba kike. Ni za ki duba kin gane? Ina kallon zaban ki kin san me ya faru? Wata raka ce da ta to ita sai ta mun zuciyata. Kin san menene? Soyayya ce.
So sirrin zuciya.
Ya haɗu a Allah kaman ya ake haka. A fice kike ba gaja ba ce ke kice duk ba ki gane lissafin nan ba kin gane ba ki ci. Aiki aka ne da sai ka ci me a jikina ko turare na kaɗai kamsin sa ya isa sa ki waɗa ta ne kin gane ba ki same.
Kar ka sake ka ƙara matsowa inda nake, kana ji na ko? Ni wallahi ba irin wannan gajojin matan bane.
Kika mare.
An mare ka ɗin.
Kika mare.
Nama.
Ai! Gani. Ki Mace ciya ta mare ni.
Hawa. To menene a ciki? Hakuri za ka yi, baka ganin mace ce kuma ɗan mitsitsiya.
Wallahi ko jaririya ce na majama bai taɓa mare.
Kai haba haba bro, haba bro, da Allah kai mi haka da kai.
Allah saurara.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Mata ji fa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ta ci darajar kasancewar ta macen ka ƙyale ta.
Ba ta darajar ta.
Ka yi haƙuri, ni na Ka yi haƙuri ka ƙyale ta, yi haƙuri dan Allah, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba ta sake marin wani.
Sa mai gida bai kamata a ƙyale ta.
A'a, a ƙyale ta.
Ni aka yi wani.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Aka yi min dan uwarka me yasa baka ɗau Ware.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba wai na haƙura bare ba.
A'a, shikenan, shikenan.
Hajiya, ya garin? Lafiya ƙalau wallahi. Ok, magana kayan nan ba? Sai na je ki. Aha. Ba damuwa, na gode. Ok, to ba damuwa za a kawo insha Allah. Yaushe za ki zo? Ok, to ba matsala, Allah ya nuna mana. To ba damuwa. Na gode sosai. Insha Allah jibin. To ba damuwa. To shikenan. Siyama. Kai. Duk da aka yi wannan yarinyar ba lafiya ba. Wani abu ya faru.
So sirrin zuciya.
Siyama, wai me yake faruwa ne? Na ga kin shigo ɗaki.
Kuma baki sallama ba.
Al'amin ne.
So sirrin zuciya.
Ku dai har abada ba za ku zauna lafiya ba. Ban taɓa ganin ku kun zauna lafiya ba, dole sai kun yi faɗa a junanku.
Umma, ni ma ban san me yasa Al'amin yake tsananin kishi a kaina ba.
To ko dai Al'amin ɗin sanki yake?
A'a, ba so na yake ba. Ai ya ɗauke ni tamkar ƙanwarsa, ni ma na ɗauke shi tamkar yayana. Ban san me yasa yake mugun kishi a kaina ba.
To wannan lamari dai. To Allah ya shige mana gaba, Allah ya haɗa kawunan.
So ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana. Kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke ne. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya.
Hello? Eh anti, ga nan yanzu nake shiryawa nake, ga nan fitowa yanzu. Ina zuwa yanzu nan.
Sanin da ƙoƙari.
To gashi komai ya kammala.
Mutum ma na ga yanzu bai fito ba.
Ni yanzu tunanin da nake ma ko sai na je na sake kiran shi.
Amma da salamu alaikum. Lafiya lau a jaban gidanmu. Wato kai dai koyaushe in za a yi breakfast kai ne na ƙarshen zuwa ko?
Haka dai. Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta koki. Kullum za a gyara, za a gyara, gyaran kuma ya gagara.
Abincin nan ba zai ci ba. Sai an jima gaskiya.
Ba yanzu ba.
Saboda me?
Wannan shine best food da Siyama take so. Dole sai na kira wata a waya tukunna zan ci, ni sai an jima zan ci. Hello Siyama. Albishirin.
Goro. Fari ƙyal.
Amma fa kisan al'amarin su burge ne. Abota da ƙawance aka koma aminci, yanzu kuma an zama 'yan uwa.
To ai baka sani ba. Ni kaina da kake gani ba ƙaramin daɗi nake ji ba shaƙuwar da suka yi saboda yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Kuma yanzu ka duba ka ga abin da zaka duba ka gani ta dalilin wa'annan yaran fa mu kanmu fa mun zama yan uwa, an zama dangin juna yanzu.
Haka ne? To Allah ya tabbata min da alheri.
Oh wow! Seriously? Oh, my favorite. To ina nawa? Haba! Wallahi gani nan zuwa yanzu yanzun nan.
Su siya manya. Wannan murna haka sai ka ce wanda aka yi albishir da kujera haji?
To ba zan ce dai yafi kujerar maka ba, amma kin san menene wani albishir aka yi min?
A lalle kyayi murna.
Anti, ni zan tafi.
To shi kenan.
Abokina? Ka san fa wallahi an daɗe ba a haɗu ba da wannan favorite food ɗin. Tuwon shinkafa da miyan egusi soup.
Ina zuwa.
Kun ga ka san?
Bari na tokare ki ta nan kai ki faɗi.
Kai? Me kake tunani, wai santi nake?
To ga alama nan.
Ni ba santi nake ba. Ni dan kawai ya min daɗi ne, kuma ka san an daɗe ba a haɗu ba. Idan da ba ma tuwon shinkafa ba ne da miyan egusi, wallahi da tuni na tashi na daina saka waɗannan lomomin. To wai me yasa baka cin abinci?
Ina ɗan ƙirga adadin yawan lomomin ki ne tukunna zan ci ne ni ma. Ah, ya kika aje?
Adadin lomomina.
To ni ba zan sake ci ba in baka ci ba.
A'a, to shikenan, mu ci. Mu ci.
Ka san fa? Ka san lagona ne shi yasa kake cutuwa ta. Da ba don haka ba, da ba za ka mun abubuwan da kake mun ba.
Wallahi.
Ba ta yadda zan iya moruwa idan
Ai sai kana zuwa su suka gun mu.
Lafiya lau. Ba gajiya, mutan gida?
Lafiya lau siyawa. Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau, sun ce ma in gaida ku.
To muna amsa.
Bari na raka.
Ni zan fita. Sai na dawo.
To a da lafiya. Allah kiyaye. Siyama, suna nan yana ta miki surutu ko dan na san shi da zance a gurin shi kamar ya haɗi rediyo.
Kamar kin sani.
A, ni da na sani?
Sarkin takura ba, kowa ya san shi ai.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana.
Alamin, na kaman bakinka akwai magana.
Gaskiya ne wallahi akwai.
Kai Alamin, shine ka kasa gayan?
Wallahi Allah.
To, kana matsayin ƙanina, wa kake da shi banda ni?
Shopping ne daman nake dan so zan dan je.
Kar ka damu, ka shiga ɗaki, in ka shiga akwai wannan drawer tawa. Ka buɗe, ka ɗauki iya kuɗin da kake so, wanda kake ganin zai ishe ka. Ka ji ko?
Ya nake.
Yawa, yawa.
Da lafiya.
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai mai shan wuya.
To, abokina.
Eh?
Faɗa mini sirrin farin cikin nan mana, dan na ga ka dawo sai wani fara'a kake.
Albishirinki.
Goro.
Yau zan je shopping.
To.
Kin san daman kwana biyu na daɗe a gida a jibge. Yau zan ɗan fita in je in ga 'yan mata kyawawa.
Dama abin da aka iya kenan.
Allah ya baki haƙuri. Mai ɗaukar wasa nake miki, sarkin kishi.
Kishi. Kishi fa ka ce. To ni bari ka ji in gaya ma. Wallahi ko a kasuwan makiya ne aka kasa ni, idan ba su siya ba dole su yaba ni.
Da wasa nake miki ƙawata. Ni na san ke kyakkyawa ce ajin farko, ba wanda ya isa ya ce baki ba.
To shi kenan, ya isa.
Tare za mu je mai.
A haba da ni?
Tashi zan yi ma yanzu na je na shirya in fito daga nan sai can. Baran je shi.
To ka je ka shirya.
Shi ne ma abin da zai fi. Baran shiryo mu fito kawai mu wuce.
Ka ci wani wai ka tafi kai kaɗai, wallahi tare za mu ci.
Kullum akan ta sai shan wuya nake.
Abota tun ta yarinta, aminta tun ƙuruciya. A yi wasa, a yi dariya, a ɓata, a yi fushi, a shirya. Saboda mu dolen juna ne, kuma ƙaddarar juna ne. Son ki wani al'amari ne wanda ban san sanda ya zo zuciyata da kuma rayuwata ba. Son ki wani iko ne daga Allah wanda ban san yadda zan misalta shi ba. Amma ki sani girman soyayyar da nake yi miki tamkar girman duniya ne. Kina yi min kama da damusa wajen kwarjini. Kina da haiba ƙwarai a ido da zuciyata. Ina da juriya akan komai, amma na kasa galaba akan sanki. Me yasa?
Na rasa ya zan bayyana. Kullum akan ta sai faman shan wuya nake. Ki tausaya, daure ki tausaya. San ki ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Junan mu riƙe da ni da ke banda jayayya.
Wow. Excellent. An ga ya biya kuɗin ɗinki. Ka ga yadda kai kyau kuwa?
Allah?
Allah wallahi.
Sai dai ban gode ba.
Me yasa?
Saboda na san zolaya ce ai.
A'a, ni wallahi ba zolaya ka nake. Aha, na ce in tambaye ka mana. Me yasa baka so ina shiga ɗakin ka?
Saboda ɗaki na sirri na ne.
Oh, dama akwai hijabi tsakanina da kai?
Ba haka bane. Lokaci ne, kada ki damu, ba wai ina nufin wani abu ko a'a, ba komai. Lokaci ne, idan lokacin yayi zaki dinga shiga.
To yaushe ne?
Da ke kaɗai na saba.
Aha, anti.
Masha Allah.
Kin ga mutum ko yayi a can a can?
Na fita kyau ko?
Wuce nan.
Ye, ina za a kuma haka?
Shopping za mu je.
Shi ne aka ɗau irin wannan wanka haka? Sai ka ce wanda za ku gidan biki ko suna?
To, mu je ko? To, anti, sai mun dawo.
Sai mun dawo, anti.
To a da lafiya, Allah ba da sa'a, sai kun dawo. Za a taɓa gane tsakanin su. Wayyo Allah.
Kin gane? Wannan abin da yake gani kamar wai ɗin nan. Ah? To ina ta yi? Siyama! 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 Siyama!
Na'am.
Na kika je?
Ka gani wallahi na tsaya daga can ina dan duduba wasu abubuwa, wani ne wai kawai in bashi namba na, ban san daga inda yake.
Kin bashi?
Ta ya za in bashi namba? Ai ban zan bashi.
Yana ina? Mu zo mu je ki nuna min shi, mu je.
Amma ba sai mun je mana, zan duba wani abu can ne kawai ka bari.
‘Yan mata kar ki guje, ni da ke kaɗai na yarda, kuma na yarje. Ke ce masoyiyata, hasken idaniyata,
Ina kwandon ne?
Kuma abar bata. Kan san ki yanzu na yo nisa, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana, kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke.
Alamin, ya haka dai? Na shiga ɗakinka na ga hotunan Siyama ko ina a lillike, kuma ka ce ba soyayya kuke ba, ya irin wannan haka?
Anti, zo ki zo na yi magana. Zo na yi magana.
Magana doguwa ce kenan. To, ina jin ka.
Wato dama anti, abin da yake faruwa shine akwai alƙawarin da nake so ki mun.
Alƙawari kuma?
Ina son ki riƙe min shi ba tare da kin sanar da kowa ba.
Shine alƙawarin?
Shine.
To na yi.
Dama abin da ya faru shine dalili biyu ne yasa ban sanar da Siyama ina son ta ba, amma gaskiya ina son ta. Dalili na farko shine ba na so na sanar da ita yanzu, ban daɗe da gama makaranta ba, ina so in ɗan samu aiki tukun mai ƙarfi wanda ana fito da maganar za a yi aure. Dalili na biyu kuma wani sirri ne a rayuwata, amma lokacin sanar da ke ya kusa, nan gaba kaɗan zan sanar da ke.
Al'amin kenan.
Ni ko sai nake gani da fitowa kai fili ka gaya mata gaskiya. Saboda ni wannan labarin naka gaba ɗaya akwai yarinta a cikin shi. Kuma ni gaba nake hange maka. Kar fa a zo a samu wata matsalar nan gaba.
To, sai nake ganin kamar Siyama ba za ta yi min haka ba.
Al'amin kenan, haka kake gani?
Kamar
Kamanninka sun nuna mun komai. Kasan shi so wani abu ne, lokacin shigarsa ba ka sani, kawai sai dai ka ji shi a jikinka yana maka yawo. Abokina, ka faɗa min me yake faruwa.
To duk ba haka ba ne, baka san ka ba. Ba soyayya muke ba, kuma ni ba son ta nake ba. Mutunci ne a tsakaninmu.
To idan ba son ta kake ba, menene naka da zaka dinga jin haushi don wani ya kula ta? Eh?
To, ni ma dai haka na ji kawai, ban san dalili ba. Amma ni dai na san ba soyayya muke ba. Matsayinta na yadda muke da ita, in ba ni kanwata nake ɗaukar ta.
Idan kuma kana magana wai kanwa ka ce, to ni ma ai kanwata ce. Da Allah malam, santa kake, gwara ka fito fili ka faɗa mata santa kake, amma sai ka ba abu a ranka duk gashi nan ka fara zama wani iri.
Shikenan, shikenan, na ji. Santa nake.
Santa kake yi?
A to ya kake son ce ma? Na ce ma ba soyayya muke ba. Na ce ma ba santa nake ba, sai juya abin nan ni ba soyayya muke ba, kanwata ce, ƴar uwata ce.
Yanzu santa kake dai ko? Za ka iya faɗa mata ko ni zan faɗa mata?
Ka gaya mata me?
Kana son
To je ka gaya mata. Je ke kawai shikenan dan ka ce ba santa nake ba abokina. Ba soyayya muke ba.
Abokina, wannan lokacin ya wuce da Allah, in kana son mace kawai ka faɗa mata.
Sirrin zuciya.
Alamin. Dama ina so. Kaga dai mu bi iyayen mu suka haifa ko?
Gaskiya.
Kuma sannan suka bar mutane. Lokacin da su rasu sun sana musu alƙawari akan ba zan yadda wata buƙata ta ƙarfin ka ba. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado ina iya bakin ƙoƙari.
Ka yi sama da haka ma yaya. Babu abin da zan ce maka sai dai kawai Allah ya saka da alkhairi.
To, abu ɗaya ne ke damuna. Akwai wani buri nasu guda ɗaya wanda ban samu cikawa ba, shine kuma in aurar da kai. Kaga lokaci yana wucewa, kwanaki suna tafiya, watanni na shuɗe. Shin kana da zaɓi?
To, ba haka ba ne, akwai abu guda ɗaya ne shi ne dama. Kaga tun ina ƙaramin yaro, kai ne kake ta kula da ni kuma yana wa kai ne. Babu abin da baka yi min ba. To, idan ya kasance kuma na yi aure yanzu ma kuma an ƙara ɗorawa duk kai ne za ka yi ta wahala da ni. To, shi ne nake ganin tunda na kammala karatu, dan na samu na ɗan samu aikin yi, kaga ina ga abin zai ɗan fi, kaga sai kai ma nauyin zai ragu daga kanka.
Eh to kuma gaskiya wannan kayi tunani. Ka gane? Sai dai mu ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Na gode sosai. Ina son.
Wace ce?
Ina ƙauna.
Hello, ban gane ba, wace ce?
Ah, no. Wani ɗan abu ne ya faru wallahi. Wani abokina ne yake son magensa da yawa shi ne.
Wallahi har ka razana ni, har na ji wani tsoro a cikin raina.
Me yasa?
Ni ma ban sani ba.
Kan san ki yanzu na yo nisa.
Menene ka wani zira min ido sai kallo na kake?
Wallahi kin san me yasa? Saboda yau baki kyau ba.
Au, ban yi kyau ba? Duk wannan wankan da na yi da kwalliya? To bari in je in canza.
Ah, no.
Jani jani muje.
I'm just okay. Just
Junan mu riƙe da ni da ke banda jayayya.
Ya kamata ka je ka sanar da ita sirrin zuciyarka. Kada ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi maka ƙafa. Za ta amince da kai. Ka je kawai ka gaya mata. Ka je ka gaya mata abin da yake tsakaninku. So ne ba fa abota ba.
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
Hello?
Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke.
Hello? Siyama?
So sirrin zuciya.
Me ya faru?
So ne sirrin zuciya.
To, za ki je kenan. Saura ki je ki ta kallon maza a gurin. To, shikenan. Ki je in kin dawo ma yi magana.
Abokina, ai ban gaya maka ba. Ɗazu na ga mutuniyar nan taka ta ci ado, ta yi kyau. Duk inda tafi samari kawai kallon ta suke yi.
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi.
Ko? Yarinyar nan kyakkyawa ce. Ajin farko dole a sa Siyama a cikin kyawawan duniya. Wallahi na tabbata dan da ka ganta zai baka mamaki kai ma, ta yi kyau na gaske. Abokina, lafiya? Me yake faruwa? Abokina, lafiya?
Da ke kaɗai na saba.
Kaina ne yake ciwo.
Subhanallah. Abokina, tashi mu tafi asibiti, ai ba mu zauna ba.
Kuma da ke zan yi.
Ina da magani a gida, gida ya kamata na je na sha.
Kana da magani?
Gida ya kamata. Idan na je gida na sha.
Tashi mu je.
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, Fawaz. Eh, gafara in fara bayani, hanya ta karkowa ya tare. In na iso taro dukkan makiya na dole na kore. Ku huta, ku huta, na ce ku huta yan amanata. Ku huta, ku huta, gayo ku huta yan amanata. In ka riƙen amana to da kai kaɗai zan zaman tare. In kwa ka canja layi za a buga a kwashe miyo ware. Na yi nisa ba mai cin sai dai in ɗaga muku hannu. Fawaz, oh Fawaz. Ban gudu kuma ban ja baya, mai mun farmaki zane tare. Wanda na yi magana ya ja da abin da na ce zai gane kure. Wuta ta ɗaukar fansa na ruruwa ta ya zai share. In ka ƙi je ba ka ki gani ba, in ka gani ba ka ga da kyau ba.
Fawaz, oh, Fawaz,
Fawaz, oh, Fawaz, oh, Fawaz, ah, Fawaz, oh, Fawaz.
Na kawo gaisuwa ta gun ogana, ka zamo min inuwa ta banjin rana. Ka cire ciwon ruhina, ka maye gurbin dangina, ka haskaka zamanina, ka zamanta malamina. Sanadiyar ka ne nake raye, ba zan manta ba. Dole ne in je ƙasa in kawo gaisuwa gun sarki Fawaz. Ah, Fawaz.
So sirrin zuciya.
Siyama. Kina ina ne haka?
Okay, ni ma wallahi akwai magana da nake so mu yi da ke. Eh, ina gurin da muka saba haɗuwa, ki zo gurin ki same ni. Eh, ki zo, ina zan jira ki.
Zuciya.
Sai kin zo.
So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya. Daure ke tausaya. San ke bashi da magani. Zuciyata tana ta bugu, ke ce sanadi.
Me kake yi ne haka?
So sirrin
Ina dan wasa da fulawa ne kawai.
Ba wannan ba, dama na matsi in zo in sanar da kai albishiri na. Amma wanne kace zaka faɗa min?
Na ci girma, fara gaya min naki mace.
Ina wannan taron da nace za a yi na tsofaffin ɗalibai a makarantar mu? To da aka yi aka gayyato favorite musician ɗina, Sani.
Sani?
Sani mana. Wannan da yayi waƙan For What? Waƙan da nake so?
Ok, Sani ya Martaba.
Shi Sani A Martaba. Ya zo ya waƙe, ya waƙe maka cashe kai je mun ji daɗin taron da aka yi. Ka san me ya faɗa min? Guess what?
Me ya ce miki?
Ce mun yayi yana so na.
So sirrin zuciya.
Ki kuma sai kika ce masa me?
A'a, ni ban sanar da shi kuma ba, kawai ce mai nayi zan je in yi tunani akai, idan nayi nazari kuma zan nemi shawara, idan nayi shawara zan sanar da shi. Shi yasa na ce to ni waye ne ma abokin shawara ne sai kai. Sai na ce to bari in zo in sanar da kai. Yanzu kai me kace? In amince in ce ina son shi ne ko kuma ya? Duk abin da kace shi zan faɗa mai.
Yanzu ke gaya min tsakani da Allah. Tsakani da Allah, a zuciyarki kina son sa ko ba ki son sa?
Ina son sa.
Shikenan. In dai kina son sa, ni ma ina son sa.
Gaskiya ina godiya ba adadi. Amma wani albishir kace zaka man kai?
Ki bar shi sai wani lokacin kawai. Saboda kin san ni ina da wani ba kar ki jawo shi. Ina da wani abu ne guda ɗaya ne. Na fi so duk abin da za a yi. Kara ce yanzu kin ga labarin ki yafi nawa daɗi. Nawa bai kai naki daɗi ba, idan na bayar da nawa kin ga kin cinye ni. Ni kuma bana son duk abin da za a cinye ni. Next time in na tattaro wanda ya fi wannan daɗi zan kira ki na gaya miki.
Ok, ni wayo zaka min kenan ko tun da na sanar da kai na kai ba za ka faɗa min naka.
Ba haka ba ne, babe.
Kullum akan Shan wuya nake.
Ina zaki je?
Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya. Daure ke tausaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hutawa?
Wallahi alhamdulillah. Ya gida?
Lafiya kalau. Na ga sai hutawa kake yi.
Wallahi tallahi, sannu.
Oh, sannu malam Sani.
Kana lafiya?
Normal.
Ya kamata ku samu guri ai ku zazzauna.
Haka waye.
A'a, ba damuwa. Yauwa, na ce batun magana da muka yi da kai a gurin taro jiya. Kuma ka san na sanar da kai cewa zan je in yi tunani a kai, in yi shawara zan sanar da kai. To ba da kowa na yi shawara ba, face wannan da kake gani a gabanka. Wannan da kake gani shine abokin shawara na. Shi da wanda nake shawara da shi yake faɗa min abin da ya kamata da wanda bai kamata ba. To a taƙaice shi ne ni, ni ce shi. Shi ya bani shawaran akan cewa in amince da maganar da ka zo min da ita. Shi yasa muka zo tare da shi.
To idan da kuma a ce bai amince ba?
Idan bai amince ba, ai ba zan yadda ba.
Kai? Ka ce yanzu ya kamata in ɗauke shi da muhimmanci kenan. Allah kuma in kasance ina girmama shi. Domin makullin soyayya ta yana a wurinsa ne ba?
Kai Malam Sani, wasa take yi maka. Ba haka ba ne, itan ƙanwata ce kuma 'yar uwata. Kawai ta faɗa ma haka ne domin ta zole ka.
A'a, kaga wallahi ba tsokanarsa nake ba, da gaske nake gaya ma. Wannan da kake gani shine amini na, shine abokin shawara na, shine dan uwana, shine yayana. Don haka ba ni da kamar shi. Shine idan yana son abu ina son sa, idan bana so baya so. Da na sanar da shi maganar ka ya aminta kuma ya biyo ni dan ya zo ya ganka. Don haka kaga duk abin da yake so ina so, duk wanda nake so kuma shi ma yana so.
Gaskiya na ji daɗin hakan sosai. Kuma zan kasance mai biyayya a gare shi da mutunta shi. Na yi matuƙar jin daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ke tausaya, daure ke tausaya.
Da kin san yadda nake da baki ba wa kowa damar kula ki ba.
ba shi da magani.
Da kin san yadda son ki yayi gini a zuciyata, da baki ba wa kowa damar ganin murmushin ki mai tsada ba. Son ki kaddara ne, ƙaunar ki jigo ne. Rayuwa da ke nasara ne, rashin ki asara ne. Ke ce a zuciyata, ke ce a cikin jinina. Ke ce dukkanin motsi da kuma zirga-zirgana. Ke ce a zuciyar Al'amin, ke ce farin cikin shi. Ke ce ƙuruciyata kuma ke ce girmana. Na yi kuskure, babu shakka na yi kuskure da na kasa bayyana wa Siyama girman soyayyar da nake mata a cikin raina. Zan iya jure komai, amma ban da ganinta tare da wani. Zuciyata za ta iya fashewa, ba zan iya rayuwa ba.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa ke ce zinari ma'ana mai haske tunda idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi tsuro kuma yayi huda.
Sirrin zuciya.
Dan Allah ki jaddada, muraya a tare da ke abada.
Sirrin zuciya.
Ke ma in kin yarda, sanarwa iyaye su shaida.
Sirrin zuciya.
Karki mini kuskunda.
Komai kika ce ba a kyasuwa na fasa.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa. Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa.
To sirrin zuciya,
To sirrin zuciya,
haka inda na tambaya ka
dukkanin amsa ta.
Ke ce zinariya,
kai ne jagora.
Kin ga idanu da zuciya sun kosa.
Na gode hobbina mai kora kishi da ruwan ƙauna.
Kin sarƙe tunanina, ke ce ƙarshen labarina.
Amjad Records.
Midgate Mix.
Akan ta sai shan wuya nake.
Yaya, ina matuƙar son Siyama, kuma ba na fatan wani abu ya raba ni da ita.
Na gani daga yanayin walwalarka da waɗannan ɗinka don na gani alama.
Walwala bata soma ba ma tukunna, sai lokacin da Allah ya sa na mallake ta, ta zama matata, ni kuma na zama mijinta. Yadi?
Kaina ne ke ci.
Waya yanzu jikin ne?
Wallahi kaina ne yake mugun ciwo.
Gaskiya dai ya kamata ka nema magani ka sha. Ka nema magani ka sha saboda abin yayi yawa.
Ba iya shan magani ba, har asibiti na je akan ciwon kana. Ban san menene yake jawo shi ba.
Yauwa kaga. Me kake kallo ne haka? Oke. Kana kallo na yanzu, idan na ce maka kallo na kake tuntuni ka sake baki ka sai ka ce shairi nake ma.
To ai shi kyakkyawan abu yana da daɗin kalla. Kuma kowa yana da buƙatarsa. Allah kuma yana da buƙatar ya mallake sa.
Kai ko?
Ba wai haka ba ne ba. Ke kyakkyawa ce a duniyar kyawawa. Mai ado a duniyar masu tsafta. Hallau kuma son kowa ƙin wanda bai samu ba.
Za ka fara ko?
Ko na yi laifi ne?
A'a, har yanzu ba laifin da ka yi, domin kuwa ban ƙirƙiri kowane laifi ba a cikin zuciyata, domin zuciya da kaina duk ka mallake su. Kai, bara ma na faɗa ma. Farin ciki ita ce abokiyar rayuwata. Nishaɗi shine abokin firana, kuma ba don kowa ba don ka fa. Domin kuwa kai ne farin ciki na, kai ne ruhina, sannan kai ne sirrin zuciya.
Gaskiya kalamanki suna masifar saka ni nutsuwa. Matsawar zan kasance da wannan kalaman naki ina kasancewa da su a koda yaushe, baƙin ciki ba zai taɓa samun gurbi a cikin zuciyata ba.
Har ka kashe min jiki.
Daure ke tausaya san ke bashi da so ne sirrin zuciya. Eh, so sirrin zuciya. Na sha azaba. Sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama. Dan Allah kar ki juya baya. Na rasa ya zan bayyana. Kullum kanki sai faman shan wuya nake so sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. Na aminta sai da ke ɗai zan yi rayuwa.
Cizon katifa.
Tsanani wuya zana jure kishin ruwa. Azabtuwa ta so ke damuna. Ya zan yi ne ki gane kina raina. Da san ki nake.
Karfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah da ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari? A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Barota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai ban ka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.